Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi namu mai suna Tartsatsi, babi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan Abba ya dawo daga masallaci shi da su Usman, Umma ta gabatar masa da abinci. Yana ci suna hira, nan take ba shi labarin irin diraman da suka yi da Salma. Yana murmushin su na manya ya ce, "Yom, Salma ta ci arzikin ban da ra'ayin yi wa ɗiyata auren dole, da ina kyautata zaton ta kanta zan fara." Umma ta yi murmushi ta ce, "Lallai kam, don abin nata ya shille tunaninmu." Abba ya nisa ya ce, "Mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya ba su mazaje na gari, mu aurar da su mu huta." Umma ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Amin abban yara, ai kullum muna yi, fatanmu kawai Allah ya sa a dace." Abba ya ce, "Amin ya Allah." A ɓangaren su Salma kuwa suna can ɗaki suna hira, inda Hafsat ke cewa, "Anti Salma, yana da kyau gobe mu je mu gano Anti Umaima, mun kwan biyu ba mu je mata ba." Salma ta yatsini fuska ta ce, Ke ni fa tsinannen yawon nan ne ba ni so, kana fita a bika da namujiya, har a samu wani ƙulafutacce mai cewa ya gani yana so." Ta wani taɓe baki ta ce, "Tarkacen banza, su ba su tarkacen banza, su wani kwaso ƙafafu suna rawar jiki ba tare da sun tsaya sun ƙare wa kansu kallo a jikin madubi ba." Hafsat ta kalle ta da kyau ta ce, "To Anti Salma, so kike mu yi zama a gida ba tare da mun samu masu cewa suna son mu ba?" Ta ƙara da cewa, "Ni fa a ganina in dai za ka sami wanda zai so ka tsakani da Allah kuma kai ma ya yi maka, za ka iya auren abinka ba tare da duban wata nakasu ta halittarsa ba, don dole ne a samu abin da zai rasa a cikin halittarsa." Ta yi ajiyar zuciya ta ƙara da cewa, "Za ki sami wani baƙi, wani fari, wani guntu, wani dogo, wani tsiriri, wani mai jiki. To kin ga idan aka ce sai wanda ya haɗa komai tsaf to gaskiya mata da yawa ba za su auru ba." Salma ta harare ta ta ce, "Shi kenan ai, sai in kwaso wa kaina jangon, lalle ma yarinya." Hafsat ta yi tagumi ta ce, "Jangon ɗin me? Ke dai kawai ki samu wanda zai riƙe miki zuciya, wannan ra'ayi naki duk za ki ajiye shi ne." Salma ta tashi tsaye ta zo gabanta, ta jujjuya ta yi tafiya taku 2 zuwa 3 ta dawo. Ta kwance dambuzin gashin da Allah ya azurta ta da shi, ya sauko gadon bayanta ta ce, "Ko Indiya, yarensu na Indiyanci kawai za ta nuna min." Hafsat ta bi ta da kallo, ko ƙiftawa ba ta yi, saboda gaba ɗaya notukan kanta sun kwance. Bakinta ya kasa fidda ko da kalma ɗaya. Kafin ta kawo abin da za ta faɗa, Salma ta ƙara da cewa, "Dube ni da kyau, me na rasa, me dube ni da kyau, me Allah ya rage ni da shi? Yadda kika ganni nan haka zan samu daidai ni, don ba zan je in kwaso wa kaina wanda ko ɗiya ka haifa a rasa tantance na waye ba, a ganka da goyo a ce ɗan waye ka ɗauko haka, kawai a raina ma wayo." Hafsat ta yi jarumta, cikin kwantar da murya ta ce, "Anti Salma, ko kin san majorityn waɗanda kike ganin komai nasu ya ji halinsu abin ƙyama ne?" Nan take Salma ta canza fuska ta yi gaggawar faɗin, "In dai su kike min fata in samu to ai shi kenan." Hafsat cikin rawar murya ta ce, "Wallahi Anti Salma, ni ba nufina kenan ba. Ke kanki kin san ba zan so haka ba." Ta ƙara da cewa, "Allah dai ya kiyaye." Salma ta ce, "To ki daina yi min irin wannan magana, ban so." Hafsat ta ɓata rai ta ce, "Allah ya baki haƙuri." Ta yi ajiyar zuciya ta ƙara da cewa, "Ba zan taɓa zura miki ido ina kallon ki faɗa a halaka ba, sai dai mu yi abin da za mu yi, sai na faɗa miki gaskiya." Ta yi fuwu ta je ta kwanta, ta bar Salma tsaye tana kallon ta. Jikinta ya yi sanyi sosai ganin yadda Hafsat ta yi fushi da ita. Cikin sanyin jiki ta zo kusa da ita ta kwanta ta kira sunanta. "Haba mangata, me yasa ra'ayinmu ya zo banban da naki? Ko ba ki bin ra'ayina? Don Allah ki fahimce ni, amma tunda na ɓata miki, don Allah ki yi haƙuri." Hafsat ta yi mata shiru kamar mai bacci, ita ma ta yi shiru tana karanta wasiƙar jaki har bacci ya yi awon gaba da ita. Hafsat tana ganin baccinta ya yi nisa, ta yi tsaf Ta tashi ta shiga toilet da ke haɗe da ɗakinsu. Ta ɗauro alwala, ta shimfiɗa sallaya, ta yi nafila da ta saba, ta ɗaga hannu tana roƙon Allah ya ganar da Salma gaskiya. In aljanu ne ke damunta, Allah ya shiga tsakaninta da su. Ta shafa ita ma ta yi ta kwanta bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Asubar fari suka tashi suka yi sallah. Ƙa'ida ne kullum sai kowa ya je ya yi wa Abba da Umma ina kwana. Daga nan suka je kicin suka haɗa abin karin safiya. Bayan sun ƙare sun ɗan ƙara kwanciya. Idan sun tashi sai su yi wanka. To yau ma hakan ɗin ce bayan sun gaya wa Umma suna son su je gidan Anti Umaima. Ta faɗa wa Abba ya ce to Allah ya dawo da su lafiya. Hafsat da Salma suna hira tare da 'yar wasan da suka saba. Tamkar ba su ne suka yi faɗa jiya ba, saboda kowaccensu ba ta da riƙo, ko sun yi abinsu shiryawansu ba wuya. Nan take za su shirya su ɗinke abinsu. Suna ta saurin su ƙarasa aikin da suke saboda ɗokin su je su gano 'yar uwar tasu da su Nana Khadija shugaban 'yan rigima. Bayan sun ƙarasa ne suka je suka tsalo wanka, kowaccensu ta ƙure a daka. Sun sha kyau masha Allah, kasancewarsu masu kyau ko da ba su shafa foda ba. Kayansu iri ɗaya suka saka tare da hijabi iri ɗaya kamar yadda suka saba kullum. Idan baka san su ba a take zaka ce 'yan biyun gaske ne saboda tsantsar kamar da suke da juna. Bambanci kaɗan ne sai haske da Salma ta fi Hafsa. Su bayan sun fito ne suka iske Umma suna cewa ta kawo saƙon. Daga nan ta ba su saƙon da za su kai wa Anti Umaima da ke cikin leda. Suka karɓa suna ce mata Umma mun tafi. Ta ce a dawo lafiya 'yan biyuna. Suka ce amin. Har sun fara tafiya Hafsat ta dawo ta ce Umma baki yadda kika saba ba. Umma ta zo ta ce to ku zo a yi ɗiyan albarka tun da ku ba ku girma. Hafsat tana murmushi ta ce to Umma sabo ne kika sani ko yau Anti Salma ta samo mana miji. Ta yi wa Salma gwalo. Salma da hanzari ta kai mata dundun a baya. In dai ke ke son aure sai mu aurar da ke mu huta a rage mana nauyin abinci. Ita ma mayar mata da gwalon. Hafsat ta riƙe baki tana lala. Umma ta yi murmushi ta ce ƙyale ta Hafsat, ai ba laifi ba ne don kin ce kina so. Allah dai ya kawo mana suruki na gari. Hafsat ta rufe ido da tafukan hannayenta, wai ita kunyan nan ne. Ta buɗe ido tana hararar Salma tana cewa ni dai ko? Salma ta yi dariya ta ce a'a ba ke ba, shin wai da Hafsat ce? Ai ban gane ba, na zaci Asma'u ce, ashe ke ce. Ta ƙunshe dariyarta. Umma ta jawo hannun Hafsat ta ce zo ƙyale ta, ke ma zan fara yi wa addu'ar. Nan take Hafsat ta washe baki tana mata gwalo. Ita ma Salma ta matso da sauri tare da durƙuso. Umma ta dafa kansu kowacce da hannu ɗaya ta yi musu addu'a ta tofa sau uku. Sannan suka miƙe tare da haɗa baki suka ce Umma mun gode, Allah ya bar mana ke. Ta yi murmushi ta ce amin ɗiyana, Allah ya dawo min da ku lafiya. Suka ce amin. Suka fita suna 'yar tsokanar juna da yake gidansu a bakin titi yake. Suna hira su da yake gidansu a bakin titi yake. Nan suka fara takawa da ƙafa har suka samu adaidaita suka shiga. Mai adaidaita ya ƙure bolum ɗin waƙar Mariya. Salma sai biyar waƙar take tana kaɗa kai. Tana kaɗa kai. Hafsat ta kalle ta, ta ga yadda ta rufe ido tana rangaji da kai, ta yi murmushi cikin ranta ta ce bara in ja magana. Ta ce malam ɗan rage mana bolum ɗin ya yi yawa. Ya ce an gama malama. Aka yi dace ya canza waƙar ma gaba ɗaya sannan ya rage bolum ɗin. Nan take Salma ta buɗe ido ta ce haba dai, me yasa ka canza mana cikin saurare? Ni dai mai domin ita nake so. Hafsat ta yi dariya ƙasa-ƙasa ta ce mutum da agwagwar shi, ki bar shi ya yi abin da ya so. Kafin Hafsat ta kai ƙarshen maganar ya dawo da waƙar. Salma ta yi mata gwalo ta ce to 'yar baƙin ciki sai a yi haƙuri. Suna tafe suna shan waƙa har suka zo unguwar su Anti Salma, har suka zo unguwar su Anti Umaima. Har bakin ƙofar gate ɗin gidan aka ajiye su suka shiga suka tura Biya shi suka tura 'yar ƙaramar ƙofar gidan suka shiga. Suna shiga harabar gidan suka ga mijin Anty Umaima da abokin shi suna magana. Abokin yana tsaye riƙe da murfin mota, da alama yana shirin tafiya yayi suna sallama. Mijin Anty Umaima ya waigo ya gansu ya washe baki yana cewa, "Yau 'yan biyun Umma ne a gidanmu?" A tare suka yi murmushi suka ce, "Eh Yaya Mustapha, ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau, ya Umma, lafiya take?" Suka ce, "Lafiya lau, tana gaida ku." Suka kalli baƙon ma suka gaida shi, suka miƙe har za ta ɗau suka miƙe hanyar da za ta sada su da cikin gida. Baki galal baƙon ya saki yana kallon su saboda ba ƙaramin burge shi suka yi ba, musamman ma farin Salma da ya tafi da imanin shi. Sai da Mustapha ya taɓo shi sannan hankalin shi ya dawo, ko da ya diba bai gansu ba ya fara waige-waige, ya zabura ya ce, "Ina suke?" Mustapha ya ce, "Su waye?" Ya sosa kai ya ce, "'Yan biyun." Mustapha ya sheƙe da dariya har yana buga ƙafa ya ce, "Lallai yau an rutsa da maza." Hannun shi a baki yana mamakin abokin nashi kasancewar ya san halin shi na rashin kula mata. Cikin langwaɓe kai ya ce, "Seriously, na gani kuma na yaba, musamman 'yar farar ta tafi da zuciyata." Yana magana kamar ya yi kuka. To fa su Salma an ɗana tarko, shin ko za ta bari a karɓo zuciyar a hannunta? Salma kyakkyawa ce fara ajin farko, fara ce zazir mai dogon fuska, mai ɗauke da dogon hanci da ƙaramin bakinta, tana da tsayi madaidaici, ita ba doguwa ba sannan ba guntuwa ba. A taƙaice dai a kallo ɗaya zaka jera ta sahun kyawawan mata wanda suka karɓi sunansu. Haka ma Hafsat fara ce amma bata yi hasken Salma ba, tana da faffaɗan fuska da fararen idanuwa masu haske tare da ɗan ƙaramin bakinta. Akwai ta da zazzaƙar murya wanda idan tana magana dole ne ka tsaya ka saurare ta. A taƙaice dai Salma da Hafsat suna kama sosai, bambancin su Salma ta fi Hafsat haske kaɗan yayin da Hafsat ta fi Salma da faffaɗar fuska. A ɓangaren halayya ma Hafsat tana da sanyin hali sosai da zurfin tunani da Allah ya mata. Ba ta da matsala a halayyarta, ba ta cika ɗaukar abu da tsanani ba, rayuwarta simple ce, ba ta da damuwa. Salma kam ita ma tana da halaye masu kyau amma tana da tsatstsauran ra'ayi akan abun da take so. Abu komai kyan shi aka sawo idan ba ita ta gan shi ta zaɓa ba to ba zai mata ba. An sha kawo musu abu ta turje ta ce bai mata ba, ƙarshe nan za ta bar abun har ya lalace. A taƙaice dai ba a yi mata gwaninta. Sun ƙare sakandare ɗinsu bana, sun so su wuce makarantar gaba da sakandare, Abba dai bai yarda ba. A cewar shi ya fi son su yi aure su ci gaba da karatunsu in mazan da suka aura sun amince, saboda gurɓacewar zamaninmu na yanzu. Anty Umaima ma Abba bai yarda ta ci gaba da karatu ba, tana ƙara sakandare lokacin Abba ya mata aure. Yanzu shekarar ta 4 da aure, yaranta biyu, Nana Khadija da mai sunan Abba Ismail wanda suke kira da Junior. Haka ɓangaren mazan su ma. Haka ɓangaren maza masu zuwa neman aurenta, ga ta da ɗan banzan farin jini amma duk wanda ya zo sai ta kushe. Yaya Auwal shi ne kaɗai wanda ke taka mata birki tun tana ƙarama da ta fara iskancin ba ta son kaza kaza take so, sai ya samo bulala ya zane ta. Saboda Abba da Umma sun ba shi daman ya hukunta ƙannen shi, shi yasa suke mugun tsoron shi. Dalilin haka ko ƙawaye barkatai ba su da, saboda muddin ya ga take-taken ƙawar yanzu zai ja musu layi tsakaninsu saboda gudun suna tufka ana warwara. Ya tafi bautar ƙasa tare da ɗan gidan Alhaji Hamza na fari mai suna Aliyu, wanda shi ya ɗauki nauyin karatunsu har ya kai wannan mataki da suke a kai. Duk da uwar gidan shi ba ta so hakan ba, don ita mace ce wadda ba ta son a raɓi mijinta. Ta ji baƙin ciki sosai akan hakan. Aliyu da Auwal karatu wuri ɗaya ta so Alhaji ya kai Aliyu ƙasar waje karatu, shi ko Ya yi tsayin daka a kan inda yake so ɗiyan shi su yi karatu nan, inda yake son ɗan shi yayi karatu nan ne za su yi dai za su yi. Bai da ra'ayin kai yaran shi waje karatu, kuma ba don bai da kuɗin kai sun ba, ra'ayin shi ne haka ya tsare kuma shi za a bi. Ya tsara kuma shi za a bi. Alhaji bai biye ta da tuni ta shiga tsakaninsa da 'yan uwan shi. Shi Allah ya yi shi mai son zumunci da 'yan uwan shi. Ba kasafai suke zuwa gidan ba don tsiratar da kansu daga wulaƙancin Hajiya Zulai. Amma amarya Mariya tana da kirki, tana da karrama 'yan uwan mijinta. Idan tana da abu za ta ba su, ko wani abu suka zo da shi suka biyo ta hanyarta za su samu, kai tsaye za ta isar da saƙon wurin Alhaji. Da ita da yaranta sai san barka. Amma Hajiya kam cikin yaranta Aliyu kaɗai bai biyo halinta ba, amma kaf ɗinsu sai a hankali sun yi baƙin gado. Shi yasa Gwaggo Haja ba ta cika matsa mata ba, don ba su shiga inuwa ɗaya, don bakinta sake za ta mayar mata da martani, saboda Gwaggo Haja kaɗan take jira a yi uwar watsi da ita. Irin matan nan ne da ba su ɗaukar raini. Mace ce wadda ta tsayu da kanta, ba ta yarda da zaman kashe wando ba. Sana'o'i take sosai bayan rasuwar mijinta saboda ta tallafawa marayun 'ya'yanta. Ba ta jiran kowa ya bata. Matashin ɗanta da bai wuce shekara 22 ba mai suna Nasir ya mallaki ƙaton shago a babbar kasuwa, saboda sana'ar abban shi kenan kafin Allah ya masa rasuwa. Yana baiwa Goggo kaya har gida mata su zo su saya. Hatta ƙanin shi mai suna Nura shi kansa yana can shago ana fafatawa da shi gwargwadon Allah ya rufa musu asiri. Alhamdulillahi. Diyarta mai suna Asma'u tana shekarar farko a jami'a, saboda an yi mata alƙawarin aure da Auwal ɗan gidan Abba da Umma. A taƙaice kun ji tarihi da halayen iyalan gidan Alhaji Marigayi Alhaji Buba. An dawo farkon labarai. Mustapha ya ce, "Lallai ka ɗebo ruwan, lallai ka ɗebo ta da zafi, amma ba zan katse maka hanzari ba, bari ka gwada sa'arka." Ya ce, "Yauwa mutumina, da kullum na yi sallah sai na yi ma addu'a." Yana faman washe baki Mustapha ya ce, "Jira ni, ba ni minti 2, yanzu za ta zo. In ka yi wasa da damarka ni babu ruwana, kar ka ce ka san ni. Jira ni, jira ni, ba ni minti 2, yanzu za ta zo. In ka yi wasa da damar ka ni babu ruwana, kar ka ce ka sani." Ya ce, "Ai ni mai sa'a ne, na sha Tabara, na sha Yasin." Yana gyara zaman rigan shi. Mustapha ya fashe da dariya ya nufi cikin gida ya ce, "Ga wani ga waina ga wuri." Su Salma ko suna shiga suka yi kicibis da Junior yana rarrafe. Hafsat ta yi caraf ta ɗauke shi ta cilla shi tana kiran, "Oyoyo babana." Salma ta samu guri kan kujera ta zauna tare da cire hijab ɗinta ta ce, "Wash, har kaina ya yi ciwo da shegen bolon ɗin mai napep ya ƙure mana." Ta dafe goshi. Hafsat ta ƙaraso ita ma ta zauna tana faɗin, "Bayan kin ƙare shan lagwadar rawar ne?" Tana mata dariya. Nan Salma ta ɗaga murya ta ce, "Masu gida ko ba su nan ne?" Nan Khadija ta fito da gudu ta ɗane cinyar Salma tana murnar. Salma ta ce, "Miss you, miss you too, my daughter." Ta lakuci kumatunta. "Ina Mommy?" Anty Umaima ta fito bakinta ya ƙi rufuwa tana faɗin, "Ga wasu ga watu." Ta ƙaraso ta zauna tana ƙara kallon su ta ce, "Wai ku me Umma take baku kike ta ƙara murjewa abunku wannan kyau haka? Tabarakallah, sai ku ce waɗanda ba su shiga rana." Hafsat ta ce, "Kayan daɗi, in kina so mu saki aljihunmu." Anty Umaima ta yi dariya ta ce, "Ku yi abinku yara, lokacin ku ne, amma ku sani mun kusa aurar da ku." Hafsat ta kalli Salma suka fashe da dariya. Salma ta ce, "To ku yi sauri ku shirya, akwai aiki a gabanku." Sai dai ɗin Hafsa, ni kam ba yanzu ba. Ta wani mere baki. Anty Umaima ta ce, "Rana ɗaya za mu kai ku, don kar a zo Ki ga an bar ki ke kaɗai ki yi mana kuka ki ce ke ma aure kike so. Hafsat har da riƙe ciki saboda dariya. Salma ta miƙe tsaye ta nufi kicin tana faɗin, kanku ake ji, tunda ba a ba mu ruwa ba, bara mu je mu sha da kanmu. Nan ne Yaya Mustapha ya shigo yana faɗin, dariyar fa yanzu za ku sa matata ta yi ciwon ciki saboda dariya. Ya samu wuri ya zauna. Lokacin ne Salma ta fito riƙe da tire da ta lodo kayan fruit da gorunan ruwa ta ajiye kusa da Hafsat, tana ita ma ta zauna tana faɗin, daga kun samu mun zo gidanku. Ta kurɓi ruwan ta ajiye. Mustapha ya ce, kash, kun ga na mance da key ɗin Dr. Sadiq da ya manta. Don Allah Salma karɓi ki miƙa mishi, na san yana can yana faman jira na. Salma ta miƙe tsaf ta ja hijabinta ta fita, kanta tsaye ta nufe shi ta yi mishi sallama. Yana zaune cikin mota ya sako ƙafar shi guda waje. Ta miƙa mishi makullin ta ce, gashi in ji Yaya Mustapha. Har za ta juya ya ce, Hafsat ko Salma? Ta kalle shi ciƙiƙi ta ce, Salma. Ya dai? Allah dai ya sa ba sata ta yi ba za a ritse ta a ƙwace abin da ta sata. Ya washe baki ya ce, tabbas ta yi min gagarumin sata. Salma ta dafe ƙirji tare da gwalo ido ta ce, me ta sata? Ya yi hanzarin dafe saitin ƙirjin shi ya ce, zuciyata. Ta yi mishi wani kallon uku saura kwata tun daga sama ƙololuwar kanshi har zuwa ƙafan shi. Bai damu da kallon da take mishi ba ya ce, seriously, na gani kuma na yaba. A bani dama in dama, da fatar za a bani lokaci in kafa gwamnati na. Ta kalle shi ido cikin ido ta ce, ka yi haƙuri, ni tuni an yi min miji. Ta wuce fu ta shige gida tana faɗin Salma amma ina ko yana faɗin Salma amma ina ko kallo bai ishe ta ba. Ta yi wucewarta cikin ranta tana ta kunkuni tana faɗin, ka ji min mutum tamkar aku kuturu sarkin surutu ya tsinke sai zuba yake yan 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 yan, to wallahi ƙwalelanka. Ta faɗa falo lokacin kamar an jeho ta, ta yi gitsin-gitsin da fuska ta faɗa kujera ta yi kwanciyarta ba tare da ta yi wa kowa magana ba. Ta dafe kai da hannaye ta rintsa idanunta tana jin zuciyarta kamar ta fiddo shi ya sha iska saboda zafin da take mata. Hafsat da dama Mustapha ya ɗan guntse mata labarin, shi yasa ba su yi mamakin ganin ta haka ba, don su ma sun san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Mustapha ya tashi salin alin ya fitowar shi, ko da ya je ya iske mutumin duk ya wani maraice kamar mara lafiya. Ya aza kanshi bisa desk ɗin mota da hannu biyu duka a kanshi kamar wanda zai yi kuwa. Mustapha ya kira sunan shi har sau uku sannan ya ɗago ido jazir tamkar an watsa masa barkono. Ni kam kamar ma na ga hango hawayen shi. Mustapha ya ce, ya an dace? Dr. Sadiq ya yi ɗan ta maza ya yi jarumta ya ce, ka san an riga an yi mata miji shine baka faɗa mini ba har na kasa na yi mata magana. Mustapha ya kama baki ya ce, haka kuka yi? To don Allah ka yi haƙuri, ni ban da labarin an mata miji, ka bani lokaci zan bincika in ji. Insha Allahu duk yanda ake ciki zaka je. Ya miƙa mishi hannu suka yi musabaha. Doctor ya riƙe hannun ya ce, ka taimaka min please. Mustapha ce, kada ka damu, insha Allahu zan ƙoƙarta. Doctor ya ja motar shi jiki a sanyaye ya bar gidan. Sauka lafiya doctor, har ka bani tausayi.